Karanto muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Safiyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Bilal yana cewa ta ina zai fara kare Laila daga dukkan abin da zai iya? Ta ina zai fara idan abu na farko da yake son kare ta da shi Rayyan ne? Ta ina zai fara kula da Rayyan idan bai hana shi ɗaukar ma kanshi zunubin da suke tattare da wannan rungume-rungumen da suke yi ba? Ta ina zai fara hana shi abin da ya shafi Laila? Ta ina zai fara kula da su idan matakin farko ya haɗa da raba su da junansu? Ƙaddararsu mai girma ce, ƙaddararsu ta fara tun kafin sanin su ne. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kallon Abu take, bakin shi motsi yake yi, da alama magana yake yi. Sautin maganar tashi ce take ƙara sawa kunnuwanta. Sosai take kallon shi tana ƙoƙarin fahimtar sauran zantukan da yake yi tunda ta daina ganewa daga tare da Laila za su koma Zaria. Ita ma ta samu gurbin karatu a can. Duk abin da ya faɗi kafin wannan kalaman ba ta jin suna da wani muhimmanci a wajenta. Abin da yake faɗa bayan su kuwa bata ma ji ba sam-sam. Ko bayan nashi bakin ya daina motsi, ta buɗe nata ya fi sau biyar tana rufewa cikin rashin sanin abin da ya kamata ta faɗi. Tashin hankalin da take ciki irin wanda bata taɓa hangowa ba. A gaban idanuwanta abin da take tunani ba matsala ba ne yake zame mata ƙatuwar matsala. Wani irin malami ne wannan mai zafi mami take da shi? Zuwa yanzu Ayya za ta iya rantsewa duk wani sirri nata a hannun mami yake. In ba haka ba, babu yanda za a yi da ta leƙa wata ƙofar sai mami ta sake hudo mata da wata. Duka yaushe ta samu kan Rayyan ɗin haka? Yaushe ta samu har ya ɗauki waya ya kira ta? Wannan zuwan ne har sau biyu da kanshi ya same ta yana gaishe ta. Kuma ita da idanuwanta bata ganshe tare da Laila ba. Har wani bacci take mai cike da nutsuwa a tsayin hutun nan da su Rayyan ɗin suka yi. Saboda tana ganin duk kuɗaɗenta da ta ba malam ba su tashi a banza ba. Aiki ya ci, ashe tana bacci mami na can tana wargaza mata abin da ta kashe maƙudan kuɗi wajen ganin ta ƙulla. Ta rasa kalar bala'in nan, ta kuma rasa yadda za ta yi da karan tsaye da mami ta yi mata a maƙoshi. Laila, na ji ka ce za ta je Zaria. Amadi Laila, cewar Ayya tana kallon shi kamar wadda ba ta cikin hayyacinta. Wannan rikicin da yake gani cikin idanuwanta shi yake gudu, yasa bai faɗa mata maganar tafiyar Laila Zaria ba. Wani zai yi tunanin yana tsoron rikicin Ayya ne, kuma ba haka ba ne. Yana gudun abin da zai ɓata mata rai sosai da sosai, saboda ya san matar shi. Kusan tare da juna suka mallaki hankalinsu. Babu kalar rikicin da shirmanta da bai kani ba tun ƙuruciya. Ta riga da ta saka ma kanta tunanin cewa mami na bibiyarta. Abin da duk zai faɗa mata kuwa ba sauraron shi za ta yi ba, ya sani. In ba ranar da Allah ya nuna mata ta gani da idanuwanta cewa mami ba ta bibiyar ta ba, ba za ta taɓa cire wannan tunanin daga ranta ba. Shi yasa ya kasa samun ƙwarin gwiwar faɗa mata Laila za ta je Zaria. Ya san tunanin farko da za ta fara cewa Laila da kanta ta zaɓi Zaria ba ne. Sam Ayya ba za ta yi wannan tunanin ba. Idan ya ce mata ba da son ran mami za a yi tafiyar ba, zai ja musu wata matsala. Kishin shi zai sa ta ɗauka yana ƙoƙarin goyon bayan mami ne. Yanzu dole ya nuna mata yana tare da ita 100% ko don a samu a zauna lafiya. Eh, ta samu gurbin karatu a can, tana son karantar ɓangaren yaren Turanci. Abu ya magana cikin taushin murya. Kallon shi dai Ayya take yi kafin wata dariya ta ƙwace mata. Idan dole ya zama mata sai ta bar gari, za ta yi karatu. Duk garuruwan da suke cikin Najeriya sai Zaria, kuma kana kallo ka barta? Me yasa sai Zaria idan ba Rayyan take son ta bi can ɗin ba? Na roƙe ka Amadi, na roƙe ka daga raba Maryama da yarana. Na ƙara roƙonka da ka ja mata kunne ta ƙyale min ahalina, amma ka yi biris da ni. Ayya take faɗi tana haki saboda ɓacin rai. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, Maimuna. Wani irin kallo ta watsa mishi. Gaya min kake in kwantar da hankalina? Ka damu da kwanciyar hankalin nawa ne? Ka damu da shi? Da ka damu da kwanciyar hankalina, da baka bar Laila ta bi min yaro har Zaria ba. Wallahi sam abin nan ba zai yiwu ba. Ayya ta ƙarashe maganar muryar ta ba karyewa saboda wasu hawayen baƙin ciki da ta ji sun cika mata idanuwa. Hannunta Abu ya kamo cikin sigar lallashi. Ta fusge tana miƙewa. Na gaya maka ka ja mata kunne baka yi ba. Na faɗa maka. Kar ka ga laifina idan zaman lafiya ya ƙaranci a cikin gidanka. Cewar Ayya tana wucewa ta fita daga ɗaki. Yadda ta doko ƙofar sai da Abu ya rintsa idanu. Wannan abin shi yake gudu, shi yasa ya zaɓi yau daren tafiyar su Rayyan ɗin tukunna ya faɗa mata. Ko rikici za ta yi baya so ta yi gaban yaran.
Duk da in dai ana sabawa da rigima Ayya, to zai iya cewa duk wanda yake kwana yana tashi a cikin gidan ya saba. Amma wani lokacin sai ta san yadda ta yi ta faɗa maganar da za ta zo wuyanka ta yi tsaye. Shi jiya ma da ya je wajen Yaya Ayuba yake ba shi shawara, tunda dai yana da rufin asiri kuma yana da hali, ya kamata a ce ya sami 'yar ƙaramar mota an ba wa su Bilal saboda zirga-zirga. Tunda Yaya Ayuba ya kula da yanda yake yawan ganin suna zuwa gida daga makaranta. Shi ma nashi yaran biyu da suke karatu a Bauchi motar ya haɗa su da ita. Kuma ya ɗauki shawarar Yaya Ayuba. Akwai 'yar ƙaramar mota a gidan da yakan ɗauka wani lokaci ko in za a kai mami anguwa. Tunda ita Ayya tana da abin hawa. Ya kuma riga da ya kira Bilal tun ɗazu ya ce su taho da Rayyan. Shigar da suka yi kuwa a fuskar Rayyan zaka fahimci yanda yake a takure. Dan ko zama cikin kujera sosai ya ƙi yi. A gefen hannun kujera da Bilal ya zauna, shi ma a nan ya samu ya zauna. Yana saka Abu jinjina wannan al'amari. A ce ka haifi yaro ƙiri-ƙiri yana gudun ka. Shekaran jiya Rayyan na hango shi yayi baya yana komawa inda ya fito. Abin ya yi wa Abu ciwo ba kaɗan ba. Ya kasa sabawa da yanda Rayyan yake baya-baya da shi. Ko lambar wayar Rayyan ɗin ba shi da ita. Baya kuma zaton Rayyan ɗin yana da lambar shi a waya shi ma. Idan a ce ya yarda da sihiri ne yana kuma da abokin gaba, tabbas zai ce an saka mishi hannu an shiga tsakanin shi da ɗan shi. Amma ya san ba shi da abokin faɗa, babu wanda zai zarga da lokacin ɓata wajen bibiyar rayuwar shi. Ɗauke idanuwan shi yayi daga kan Rayyan ɗin yana mayarwa kan Bilal bayan sun gaisa. Dama na ga zirga-zirgar da kuke tsakanin Kano da Zaria ta yi yawa. Ga Laila kuma yanzu. Shi yasa na ce wannan karin ku koma da mota, kun ga duk inda za ku ba sai kun yi ta jigilar zuwa tasha ba. Murmushi Bilal yana tashi ya karɓi makullin motar da Abu ya ɗago haɗi da cewa Allah ya ƙara arziki da lafiya Abu, mun gode. Ya koma ya zauna yana kallon Rayyan. Hamma ga mota Abu ya ba mu. Kamar Rayyan ɗin baya ɗakin sai lokacin ya ɗago idanuwan shi yana kallon Bilal. Kai ka san ban iya tuƙi ba, me yasa kake faɗa min? Rayyan ya ƙarashe maganar yana ɗan ƙanƙance idanuwan shi saboda yadda kanshi yake bala'in sarawa tunda Bilal ya ce mishi Abu yana kiran su. Sanda yake dosar ɗakin Abu ji yake kamar ana zare mishi rai. Ƙafafuwan shi ma rawa suka dinga yi kamar ba zai iya ƙarasawa ba. Shi yasa kallo ɗaya yayi wa Abu ya mayar da kanshi ya sauke. Muryar Abu ɗin ma cikin kunnuwan shi ƙara mishi abin da yake ji take yi. Jikin shi ya wani irin ɗumi kamar gidan biredi. Duk akan abin da za a ba da wata mota ne aka kira shi ya shiga wannan halin. Duk ranar baya jin daɗin jikin shi, shi yasa ko da Bilal ya mishi magana bai yi gardama ba ya miƙe. Ya san halin Abu, in har magana yake son yi da su da gaske, idan bai je ba shi zai zo ya same su har ɗaki. Da kuma ya san yanda Rayyan ɗin yake ji idan suka yi kusanci taku 10 tsakanin su, da bai fara zuwa kusa da shi ba. Balle har ya shigo ɗakin da yake yana shaƙar iskar da take ɗakin ta yi mishi kaɗan. Zai rantse ko meye a tsakaninsu da Abu yana girma ne, abin na yana ƙara girma. Ga mugayen mafarkan da yake fama da su da ya rintsa idanuwan shi. Rabon shi da bacci da daddare ba tare da taimakon wasu ƙwayoyi ba har ya manta. Zuwa yanzu saboda karatun shi yana fahimtar abubuwa da yawa da suka shafi ƙwaƙwalwar shi. Yana ƙoƙarin ganin ya fara fassara matsalolin shi scientifically ba tare da zargin iskokai ba da yakan ji ana haɗa shi da su. Ya san yana da matsaloli kala-kala, ciki har da abin da ake kira da depression a turanci. Yayin da ƙwararrun likitocin da ya gani a fannin ƙwaƙwalwa sun kasa taimaka mishi wajen gano abin da ya haddasa mishi depression ɗin, kuma shi ne ma a faɗar su ya jaza mishi insomnia, shi yasa baya iya bacci da daddare. Babu wanda ya san baya iya bacci da daddare tun tasowar shi. Har Bilal da suke kwana waje ɗaya su tashi bai san baya iya bacci da daddare ba. Tunda zai kwana ya huta zai saka ƙarƙashin shi a ƙasa. Lokacin kuma duk zai ji baccin to yana rantsa idanuwansu ya fara wasu irin hargitsatsun mafarkai da baya iya tuna farkon su balle ƙarshen su suke tashin shi. Da farko-farko magungunan da aka bashi kala biyu, wato da aka bashi guda biyu sun ɗan fara mishi aiki tunda yana bacci. Amma magungunan suna saka mishi wani irin ƙunci na daban, suna ƙara mishi rashin haƙuri da mutane. Abu kaɗan ne yake harzuƙa shi fiye da yanda yake yi. Daga baya ma guda biyun suka yi mishi kaɗan. Baya jin komai idan ya sha. Yanzu a halin da yake ciki guda huɗu asibiti suka ce ya dinga sha, kuma ba a bayarwa da yawa, na sati 2 suke bashi. Idan ma ya shanye kafin lokaci ya san ba za su sake siyar mishi ba. Sai dai cikin gidan da yake haya akwai yaro ɗaya da yake kula yana siyar da ƙwayoyi. A wajen shi Rayyan yake siya, akwai wanda suka fi na asibiti ƙarfi kuma suna taimaka mishi ba kaɗan ba. Yanzu ma so yake ya tashi ya je ya yi wani haɗin da zai ɓatar mishi da ciwon kan da yake ji. Idan ya san maganar wata mota ce Abu zai mishi, sam ba zai zo ba. Idan waje ba ya kama dole ya hau mota ba, bata dame shi ba. Ko makaranta yana riga Bilal fita.
Da ya saka earpiece da wayar shi zai taka da ƙafafuwan shi. Ya fi zaɓar ya yi tafiya akan ya hau mashin saboda ita kaɗai ce abin da yake taimaka mishi ya samu nutsuwa wani lokutan. Jikinka baya maka ciwo? Bilal kan tambaye shi wani lokacin. Kafaɗu yakan ɗaga Bilal ɗin kawai tunda bai san yadda zai fara mishi bayanin cewa wannan doguwar tafiyar da yake wani lokaci ita kaɗai ce katangar da yake ji a tsakanin shi da taɓin hankali. Lokuta da dama yana jin kamar zai ta kurma ihu saboda duhun da yake ji a cikin kanshi. Wasu lokuta har sallah ma bai samu nutsuwa idan ya yi ta. Kullum cikin neman wani abu da zai saka mishi nutsuwar zuciya yake, amma ya rasa. Haka yake rayuwa ba dan yana jin daɗin ta ba, amma babu wanda yake fahimtar haka. Wani lokacin yakan ji dariya daga dukkan zuciyar shi idan ya addabi Laila, ko yana ganin yadda take son ƙwala mishi wani abu a cikin idanuwan nata da suke faɗar mishi da gaba, amma babu yanda za ta yi. Shi yasa idan bai ganta ba baya jin daɗi. Laila kan samar mishi da nutsuwa wasu lokutan. Miƙewa yi daga Abu har Bilal bin shi suka yi da kallo har ya fice daga ɗakin. Kafin Bilal ya mayar da idanuwan shi kan Abu da yake kallon ƙofa har lokacin da wani yanayi akan fuskar Abun da Bilal yake ji har cikin zuciyar shi. Shi ma miƙewa yayi. Abu, sai da safe. Wani numfashi mai nauyi Abu ya sauke yana faɗin, sai da safe Bilal. Allah ya tashe mu lafiya, Allah kuma ya sauke ku lafiya. Idan ba mu ƙara haɗuwa da safe ba kafin ku wuce. Kai Bilal ya jinjina, amin. Za mu shigo ma insha Allahu. Sallama ya yi wa Abu yana fita. Ɗakin su ya nufa inda ya samu Rayyan a zaune da kofin ruwa a hannun shi. Da alama hankalin shi na wani wajen da ko sallamar da Bilal ya yi bai amsa mishi ba. Shi kuma ya yi shiru ne saboda yanda kanshi yake sarawa har lokacin. Ya ƙi jin numfashin shi ya koma daidai. Iska bata kai mishi inda ya kamata ba. Ƙwayoyin da ya sha yake jira su narke su fara mishi aiki ko zai dawo daidai. Shi yasa yake zaune shiru yana sauraron ikon Allah. Bilal gado ya hau ya matsa can yana kwanciya saboda baccin da yake idanuwan shi, kuma ya kasance cikin jerin mutane da bacci su yake da mahimmanci a wajen su. San abin da yake shiga tsakanin shi da bacci to gagarumi ne. Idan ta ce yanda ta ga dare haka ta ga rana, ba ta jin za ta yi ƙarya. Bacci ko da ya sace ta to ɓarawo ne tabbas. Haka ta kwana tana juyi, ta kwana tana tunani a duniya abin da ta yi wa mami mai zafi haka take son ta ga bayanta. Kamar ba ita ta aure mata miji ba, kamar ba ita ta yi mata babban laifi ba, kamar ba ita ta saka ta raba soyayyar Amadi da take ji har ƙasar ruhinta ba. Duk da ta haƙura ta kau da kai ba don kishinta ya ragu ba ko kaɗan. Ko gicin Abu ta gani ta ɓangaren mami sai ta ji kamar zuciyarta za ta faɗo. Ranar ƙarshe da ta ga Abu yana dariya da mami, numfashinta barazana ya dinga yi mata. Dariya Abu kaɗai take son jin sautinta a yanzu. Idan za ta yi wa mami duk wani abu da ta mallaka, ciki har da dukiyar Abu ɗin, ta fice ta barta daga ita sai shi, za ta miƙa mata da gudu. Amma mami tabbas mayya ce. Ba ta haɗa jini da Nufawa ba kamar Laila. Amma wataƙila kafin Allah ya ɗauki ran Munira ta ba wa Laila ƙanƙarar maitar, ta kuma zo da su cikin gidan ta raba su da mami. Duk abin da ta yi mata bai ishe ta ba, tana hango taurarin Rayyan da malam ya faɗa mata mai haske ne sosai. Shi yasa take son disashe shi saboda ba ta tsoron Allah, ba ta tunani ya kamata ta ƙyale ta ta huta haka. Allah ya isa tsakanina da ke Maryama. Wallahi ba zan yafe miki ba. Kin hana min nutsuwa, kuɗin da na tara ma kina neman saka ni asarar su wajen malamai. Mene miki haka? Ayya ta dinga faɗi tana juya har wayewar gari. Kan kunnenta aka kira sallar asuba. Da ƙyar ta miƙe tana gabatar da sallah. Addu'ar nema wa yaran ta tsare ta tana miƙewa ta wuce kicin tunda ta san Rukayya ko da za ta fito sai ta gama karatun Ƙur'ani da azkar ɗinta na safe. Kuma tana son su Bilal su ci wani abu kafin su tafi. Akan ce mayu sun fi samun damar kama mutum idan ya fita bai yi karin safe ba. To da su mayya za su yi tafiya ta suka coka. Gara ta ba su duk wata kariya da za ta iya kafin ta samu ta kira Hajiya Dije don samun mafitar wannan bala'in. Farago take so a yi ma Laila tsakaninta da Bilal da Rayyan. Gara a yi musu katanga yadda za ta sama musu lafiya. Duk kowa ya huta. Ko nawa ne kuwa za ta kashe don ganin an raba su da ita mami take magana. Mu zuba mu gani Maryama, ke ɗin banza. Take faɗi tana ƙara ci gaba da fere doya saboda tana tunanin sai ta ga aikin ya mata sauri sosai. Don har ta soya doya da ƙwai kafin wani lokaci. Ai kam kamar daga sama ta ga Rayyan ya faɗo kicin ɗin. Ayye, yunwa nake ji, ya furta da wani yanayi na rauni a muryar shi. Magungunan da ya sha ne ya sa suka wawake mishi ciki haka, kuma rabon shi da abinci tun jiya da rana. Bai ci na dare ba saboda baya jin daɗi. Yau da ƙyar ya fita masallaci, a hanyar dawowa kuwa har wani haske yake gani yana gilma mishi ta cikin idanuwan shi. A daddafe ya wanka ya saka kaya yana yanke shawarar zuwa wajen Ayya ɗin ta bashi koma me ya ci kafin yunwa ta kashe shi. Ga doya na soya muku daman, in haɗa maka shayi?
Ayya ta buƙata tana kallon fuskar Rayyan ɗin da ta gani dai kamar zai iya juyawa kowane lokaci ya ce tafiya zai yi. Yaushe rabon da ta gan shi da sassafe haka? Kai kawai ya gyaɗa mata yana buɗe kular ya ɗauki doya ɗaya yana sakawa a bakin shi. Yunwa yake ji sosai. Shayin Ayya take haɗa mishi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kar ki saka min suga da yawa, Ayya." Bata saka mishi ba, tana gama haɗawa ta samu faranti ta zuba mishi doyar a ciki. Da kanta ta ɗauko mishi zuwa falo yana biye da ita da kofin shayin a hannu. Ajiye mishi dai daidai lokacin da Rukayya ta fito daga ɗakin. "Hamma," ta furta cike da mamaki tana ɗorawa da "Ina kwana." Kallon ta Rayyan yayi. "Rukayya, lafiya ya kika tashi?" Wani murmushi da ta mishi sai ta sa yana jin wani iri saboda tana yi kamar ya bata wani abu. Ta ji daɗi har ranta. Rabon da ya magana mai tsayi da ita har ta manta. Yaushe ma ta gan shi balle ya mata magana. "Alhamdulillah, yau za ku koma makaranta ko?" Zama Rayyan yayi yana jin kurɓar shayin haɗi da kallonta. Idan ta san yau zai koma, me yasa take ƙara tambayar shi? Shi yasa bai son a fara wasu ƙananun gaishe-gaishe. Suna jin surutun da bai kamata ba. Kai kawai ya gyaɗa mata yana ci gaba da karyawa abin shi. "Allah ya tsare muku hanya ya kai ku lafiya." Kallonta ya ƙara yi don shi ne kawai amsar da za ta samu yana ci gaba da abin da yake yi. Ita ma kicin ta wuce abinta, a haka ma ita ce da godiya yau tun da har an kula ta an yi magana da ita. Yana ƙarasa cinye doyar ya tashi da kofin da plates ɗin a hannun shi. Da ya shiga kicin ɗin sai da ya wanke su yana mayarwa inda ya ga Ayya ta ɗauko su tukunna ya fito. Ita kuma tana bakin ƙofa tana kallon shi. Zuciyarta tab da ƙaunar yaron nata, yayin take ƙara tabbatar da duk a yaranta babu mai sanyin hali irin na Rayyan. Tunda yana da ƙaramin shi yake da sanyin hali, lokaci ɗaya ya canja. Ta yi sakaci da ta ɗauka abin da ya sha ne, amma ba shi ba ne ba. Mami ce ta shiga tsakaninta da yaronta ta juyar da shi ya koma haka. Amma Allah yana nan. In zuba maka ka tafi da ita ne ko za ku ci a hanya? Ɗan jin Rayyan yayi. Doyar ta mishi daɗi, ya san kuma in ba gida ya dawo ba babu wani abu da zai ci mai daɗi. Girkin Bilal haɗiyewa kawai yake ba tare da ya tsaya ya ji ɗanɗanon a bakin shi ba saboda yanda yake a hargitse. Amma gara rashin daɗin girkin tunda a gaban shi ake. Ya kuma daina cin abincin waje yanzu tunda Bilal ɗin yana girka musu. Kwanaki ya ce, "Ban san zan kewar Hamma Haris ba sai yanzu. Bilal, kashe ni za ka yi. Me wannan ka dafa?" Hararar Bilal ɗin ya watsa mishi duk da shi ma a lokacin kawai yana tura taliyar ne ba don yana gane kanta ba. "Surutun da duk ba a so ka yi shi kake yi. Wallahi zan daina dafawa in dinga siya a waje." Hakan da Bilal ya faɗi ya sa Rayyan ɗin yin shiru, amma da gaske yake yi ya yi kewar Haris a makarantar. Tunda abincin shi da daɗi kuma ranaku ɗaiɗai ne baya dafawa ya kawo musu. Wani lokacin ma har miya da za su kwana 2 idan ya zo yana yi musu. Amma abin da Bilal yake dafawa yana da tabbacin ba abincin mutane ba ne. "Akwai ne?" Ya buƙata yana kallon fuskar Ayya. Saboda baya son wanda za su ci a juye musu kuma su zo sai sun sake dafawa. "Saboda ku na dafa daman ai." Ayya ta yi maganar tana murmushi. Shiru Rayyan yayi yana tsayawa. Hakan ya bata amsar da take buƙata. Manyan robobin da take zuba kayan miya ko sauran abinci in ta rage ta saka a firij ta ɗauko tana juye doya ta fito ta bawa Rayyan ɗin. Yana karɓa ya fice daga ɗakin. Sosai zuwan shi ya rage wa Ayya damuwar da ta kwana da ita. Gaskiyar wannan malamin ya cancanci duk wani tarin kuɗi da ya amsa a hannunta. Aikin shi mai ƙarfi ne, ta ɗauka mami ta yi nasara. Dole ta ƙara komawa wajen shi ya mata wannan aiki. Tunda tana tunanin ta yi wa Hajiya Dije maganar su sake wani malamin da ya fi shi zafi. Rayyan kam ɗakin su ya wuce yana ajiye doyar da faɗin, "Ayya ce ta zuba mana, ni na ci amma." Kai Bilal ya jinjina mishi. Shi baya iya cin abinci yake yi da sassafe haka ba. Jakunkunan su kawai ya ɗauka ya kai mota. Dama duk ya saka. Ya dawo ya ɗauki robar da Rayyan ɗin ya ajiye. Tun jiya da rana ya siyo ruwan roba tunda ya san Rayyan da shan ruwa kuma ba siya zai ya tafi da shi ba. To yanzu tunda motar su ce duk ledar ya saka musu a ciki ya dawo yana faɗin, "Duk abin da zaka ɗauka ne ka fito da shi?" Kai Rayyan ɗin ya ɗaga mishi. "Ya yi kyau." Bilal ya furta yana ficewa. Tunda suka tashi Rayyan ɗin ya ga Bilal na sha mishi ƙamshi. Ya yi tunanin duniya ko ya mishi wani abu ya kasa tunawa. Shi yasa baya son Bilal na mishi haka babu wani dalili. Shi yana saka shi jin babu daɗi samsam. Miƙewa yayi tunda ya san Bilal ɗin zai je ya sallama da Ayyani. Ɗakin ya kulle yana saka makulli a aljihun shi. Wajen motar ya ƙarasa. Gajiya da yayi da tsayuwa ya saka shi taɓa murfin bayan motar yana samun Bilal bai rufe ba. Nan ya shiga. Bai zauna a gaba Bilal ɗin na mishi wannan kumbure-kumburen ba. Bilal kuwa wajen ya je suna yin sallama da nauyin jiki ya fito saboda tana ƙara faɗa mishi akan ya kula da kanshi ya kula da Rayyan. Tana ƙara mishi nauyi akan wanda Abu ya ɗora mishi. A hanya ya haɗu da Laila ta saka hijabi sai ya ga ta mishi kyau sosai. Fuskar ta fa yau babu kwalliya yau. "Hamma, ina kwana?" Ta faɗi da bacci cike da muryar da bata ma jira ya amsa ba ta wuce.
Zumuɗi yana ta bacci daren jiya sai wajen ƙarfe 3:30 na dare. Sai dai kamar tana rufe idanuwanta Mami ta zo ta tashe ta, ta samu ta yi sallah. Nasiha tun da Abu ya amince da tafiyar ta Mami take mata. Yau ɗin ma tana gama shiryawa ta ga Mami, a ranta ta ce, "Ni kam na ga ta kaina wa'azi da asubar nan." A fili ko murmushi ta yi wa Mami har haƙoranta suka bayyana. Mamin ma murmushi ta yi mata, "'Yar nema, yau ne ake wannan murmushin da bai kai zuci ba ko?" Dariya Laila ta sosai. Wani lokaci yanayin kular Mami har mamaki yake bata. "Don Allah ki rufa min asiri Laila, ki kula da kanki, kar ki ji tsoro na, kar ki ji tsoron me zan ce, ki ji tsoron Allah dan shi yana ganin ki a inda ni bana ganin ki. Ki kula da kanki, idan duk kina da matsala ki kira ni kawai za ki yi ko?" Kai Laila ta gyaɗa mata, yanayin muryar Mami na sanyaya mata jiki. "Allah ya tsare min ki a duk inda zaki shiga. Allah ya taimake ki ya baki sa'a. Allah ya bani aron rayuwar in ji ki a gidan rediyon da kike buri." Da sauri ta matsa tana faɗawa jikin Mami. "Karya ni Laila," Mami ta faɗi muryar ta na rawa, ƙwalla cike da idanuwanta. A ƙasan kewar Laila akwai tarin shakku da tsoro da ta kasa kawarwa daga zuciyarta. Babu yanda za ta yi ne. Laila da Abu sun rinjaye ta, sun ƙi fahimtar tsoronta. Shi yasa za ta bi Laila da addu'a kamar yadda Abu ya faɗa. Allah shi ne yake tsarewa, shi yake tsare mana su har zuwa wannan lokacin. Ba tsoron mu ba ko dabarar mu. Numfashi ta sauke a fili tana zagaye hannun da ta riƙe Laila a jikinta sosai. "Ina son ki Mami da yawa fa." Dariya kawai tai. Da Laila da Jabir ba sa gajiya da faɗa mata suna son ta. Ko a gaban waye Jabir zai ce yana son ta, musamman idan ta mishi abin da ya ji daɗi. Kalaman nan na sanyaya mata zuciya ko da bata mayar musu ba. Abu ne da bai yawaita a al'adar mu ba. Su kam sun mayar da shi kamar tun tasowar su, su ba sa jin ana faɗin kalma a tsakanin iyaye da yaransu. Tana son yaran, tana jin su a ranta. Kawai ba ta son ɗabi'ar nasaran da suka ɗaukar wa kansu ne. Musamman Jabir ma yanzu da yake ganin sai ta ɗaga kai take hango shi, kuma kai tsaye za su yi magana ba tare da sun tauna ba. Suna ganin sun kai matsayin da za su faɗi duk abin da yake ransu. Ga taurin kai, idan har suka kafe akan abu daidai ne, to babu wanda ya isa ya ce musu ba haka ne. Halayyar Turawa shi suke ɗaukar wa rayuwarsu. Kamar da suka shiga Islamiyya haka suka fito ba tare da Islamiyyar ta ratsa su ba. Addu'a ita take bin yaranta da su har na ayyama. Allah ne shaidarta, bar tashi daga wajen sallah ba ta haɗa su duka a addu'o'inta ba. Haka suka yi sallama da Mami, bacci take ji idanuwanta har wani yaji yaji suke yi. Shi yasa sanda Bilal ya zo ɗaukar kayanta bata samu ta gaishe shi ba sai yanzu. Abu ya gaya mata ya ba su mota kuma ta san motar. Tana zuwa ta buɗe bayan motar ta shiga. Ko kaɗan bata yi tunanin Rayyan na ciki ba. Har ta ja murfin ta zauna. Numfashi ta sauke, Rayyan kuma idanuwan shi a lumshe suke. Dan ya san yau zai samu yayi baccin safe tunda motar gida ce ba ta haya ba. Kawai ya ji ana shigowa. Hakan ya saka shi buɗe idanuwan shi. Gyara kwanciya yana juya kanshi yana kafe Laila da idanuwa. Ita ma zama ta gyara tana juyowa ta ga an mata ƙori. "Wayyo Allah!" Ta furta da ƙarfi saboda gabanta ya faɗi sosai. "Hamma," ta furta har lokacin da tsoro a muryarta. "Baki da hankalin da safe zaki zo kina min ihu a kunne?" Ita bata neman tashin hankali. Ta san ko tafiya za su yi zai zauna a gaban mota ne, shi yasa ma ta buɗe bayan motar ta shiga abinta. Bacci ne a idonta har sun mata nauyi. "Ka yi haƙuri don girman Allah Hamma. Wallahi ban san kana nan ba sam sam, ina kwana?" Ta ƙarasa a gajiye. Hararar ta yi yana jan wani tsaki. Daidai lokacin da Bilal ya shigo motar ya zauna. Juyowa yana kallon su haɗi da sauke numfashi. "Me kuke nufi?" Ya buƙata tunda shi ya san su duka Abu ya baiwa motar. Bai ce ya zama direban su ba balle su kame a bayan motar gabaki ɗaya. Wani ya dawo gaba. Ya faɗi yana kallon Rayyan da ya kau da kai. "Magana fa nake yi." Cikin ido Rayyan ya kalle shi. "Kana sha min ƙamshi tun da safe." Ya faɗi kamar wani ƙaramin yaro da aka yi wa dukan tsiya. Ka zo kuma kana yi wa dariya. Laila Bilal ya kalla, ita kuma ta kalli Rayyan ɗin kamar tana neman izini kafin ta koma. Shi kuma ya riga da ya lumshe idanu. Numfashi Bilal ya sauke yana runtse idanuwansu ya buɗe lokaci ɗaya. Tuƙi zai yana buƙatar gabaki ɗaya nutsuwar shi. Idan ya biye mishi za su birkita mishi lissafi. Hakan ya sa shi gyara zama. Addu'a yana jin motar suka fice daga gidan. Sun kama hanyar da za ta fitar da su daga Kano kenan. Rayyan ya buɗe idanuwan shi ganin Laila zaune a kusa da shi. Mai ya ce, "Ke, dole sai kin zauna a inda na zauna?" Wani abu ta ji ya tokare mata zuciya. Yanayin yadda Rayyan ɗin ya yi magana, idan ta tashi ta koma gaba ya buɗe ido kamar yadda ya tana da tabbas zai ce wani abu. Dole sai ya nemi dalilin da zai saka ta da na sanin tafiyar nan. Bayan tun da satin ya kama take tunanin yadda za ta zauna mota ɗaya da shi. Nishaɗin duk da take ya dishashe mata. "Hamma, ka tsaya in dawo gaba." Laila ta faɗi da wani yanayi a muryarta. Ta dubin gaban motar Bilal ya kalle su. "Na ɗora wayata a kujerar, ku yi zaman ku." Kafin ta ƙara yin magana ya kunna rediyon motar ya ƙure magana. "Ka fasa mana kunne Bilal," Rayyan ya faɗi a masifance.
Ko kallon su Bilal bai yi ba, balle kuma su yi tunanin zai saurare su ba. Yanda za su yi raba shi da nutsuwar shi yana tuƙi. Matsawa Laila ta tana ƙara ba da tazara tsakaninta da Rayyan ɗin. Jingina kanta ta yi jikin mota tana rufe idanuwanta. Duk yadda take jiranta na mata susa, bai hana bacci ɗaukar ta ba. Rayyan kallon ta yake duk da ya san bacci ya kamata ya yi. Yana jin ina ma a ce haka za ta zauna, yanda zuciyar shi ta yi wani lif a ƙirjin shi, abin ya mishi daɗi. Amma ya san tashi za ta yi. Buɗe idanuwanta za ta yi ta hargitsa mishi komai kamar yadda ta saba. Bai san me yasa za ta zo da idanuwan mage ba. Idanuwan shi na kafe a kanta tana baccinta. A cikin bacci ta juya kwanciya. Ganin da ya kamar wuyanta zai ciwo ya sa shi girgiza kai kawai. Babu wani abu da za ta yi daidai, baccin ma ba za ta yi shi daidai ba. Yana wannan mitar a zuciyar shi ya miƙa hannu ta baya don ya ɗauko ruwan da Bilal ya ajiye. Sai jin kan Laila ya saman hannun shi kamar ya miƙe don ta kwanto. Da ɗaya hannun shi ya tallafe wannan yana zare shi a hankali. Ruwan ya ɗauka sai da ya ɗan janyo shi yana gyara zama yanda kanta zai kwanta a kafaɗar shi da kyau. Robar ruwan ya buɗe yana sha sosai ya mayar ya kulle. Yana jin Laila ta ƙara gyara kwanciyarta a jikin shi. Tana kwantowa sosai. Wani irin dokawa zuciyar shi take kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Mayya. Ya furta a hankali yana sauke numfashi. Sosai ya jingina kanshi da motar yana lumshe idanuwan shi. Bugun zuciyar shi yake saurara yake ji har cikin kunnuwan shi. Kafin wata nutsuwa da ya kwana biyu bai ji bata saukar mishi. Bacci mai sanyi ne ɗauke da shi, bai san sanda ya jingina nashi kan da na Laila da yake kafaɗar shi ba. Kawai abin da ya sani, wannan karin baccin nashi babu mugayen mafarkai ko ɗaya. Ta gaban madubi Bilal ya hango su, yana jin kamar an soka mishi wani abu a ƙirjin shi. Sosai zuciyar shi ke doka kamar mai shirin samun matsalar bugun zuciya. Shi yake buƙatar kulawa, shi yake cikin matsala. Shi yake buƙatar Abu da Mami su faɗa wa Rayyan da ya kula da su. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.